Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Yan uwa da amina arziki na cikin wannan tashar tamu mai albarka, Dandalinmu na Mata Aure. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa. Kamar yadda muka saba kowane lokaci, muna ƙoƙari muga cewa mun kawo muku ingantattu kuma shahararru cikin magungunan gargajiya. Yau ma insha Allah mun zo muku da wata sabuwar tsarabawa da za mu kawo muku, ba don komai ba sai don inganta zamantakewa tsakanin mata da maza, musamman yan uwa mata wanda suke ta yi muna yawan tambayoyi akan rashin shawa, rashin shawa, rashin shawa. Wanda mun sha kawo ma yan uwa maza abubuwan da suke ƙara shawa da abubuwan da suke ƙara kuzari. Su ma dai tambayoyin su sun yi yawa a ƙarƙashin comment. Insha Allah yau muka yi niyyar cewa za mu kawo musu wani shahararre kuma ingantaccen haɗi ga duk wata mata wadda take kukan rashin shawa ko kuma kukan rashin nishaɗantarwa tattare da ita, to za ta yi amfani da wannan haɗin, zai taimaka mata sosai. Amma fa gargaɗi ne zuwa gare ku 'ya'ya mata, wadda ta san ba mijinta a kusa gare ta ko kuma ba ranar girkin ta ba ne, bai kamata a ce ta amfani da wannan haɗin ba, sai dai ta dakata ta bari sai ranar girkinta kafin ta fara aiki da shi. Mu je cikin bidiyon namu na yau. Haka bidiyon namu na yau zai magana ne akan wasu itatuwa guda uku kamar yadda kuke ganin su, kuma itatuwa na masu tasiri na musamman. Itatuwa ne wanda ba baƙi ba, itatuwa ne wanda sanayya ne a idanun jama'a, amma dai ba a taɓa amfani da su ta ɓangaren nan ba, ko kuma waɗanda suka yi amfani da su ba su sanar da sauran 'yan uwa da aminan arziki ta yadda ake samun shawa, cikakkiyar shawa tattare da wannan itatuwan masu albarka ba. Yau insha Allah muka yi niyyar za mu kawo muku su domin ku yi amfani da su ba kuma ku ji abin da ake ji cikin wannan itatuwa masu tasiri. Ita na farko da zaki ƙoƙari ki nema shine ganyen ruma fada. Ganyen ruma fada kamar yadda kike ganin shi, wannan shi ake kira ruma fada kamar yadda kike ganin shi. Wannan shine ruma fada. Za ki same shi da itatuwan shi, amma mu mun kakkaɓe shi ne muka fidda itatuwan a cikin shi domin mun hida son mu yi wannan haɗin a tsaftace, a gyare, ta yadda za mu samu amfanin da yake cikin wannan itaciyar mai albarka. Na biyu kuma shine ice sananne a idanun mata, musamman a wannan lokaci ba wata mata da bata san idon zakara, idon zakara. To wannan ganyen shi ne. Idan aka ce idon zakara, itaciyar gaba ɗaya ake nufi, amma idan ana so a bambanta za a ce ganyen ko kuma a ce 'ya'yan idon zakara, wanda zaki gansu suna da jajaja da wani baki. Wannan shine ganyen idon zakara. Ice na gaba shine hancin kaɗe. Hancin kaɗe ga yanan kamar yadda kuke ganin shi, wa'insu suna kiran shi da karonfali, cul de girofle da dai sauransu. A Hausance shi ake kira hancin kaɗe. Daga wannan su ne itatuwa guda uku da zaki ƙoƙari ki nema, hajiya, ki haɗa su wuri ɗaya, ki daka su, ki yi gari, garinki mai kyau da marece antar 17 zuwa 18, kamar ya zamanto bayan la'asar. Sai ki riƙa ɗiba ƙaramin cokali ki sa cikin Lipton ko wani ruwa naki mai gumi, ko koko ne ko madara ce kika kaɗa ko Milo. Hajiya, ki sha ki ji ikon Allah. In dai ɓangaren rishin shawa ne ko rishin gamsar da kanki, balantana ki gamsar da mai gidanki, ko kuma a'a ke kina kuka da cewa kwata-kwata idan ana ma'amala da ke ba kya gamsuwa, ko kuma a baki san namiji ne tare da ke, ko kuma baki san daɗin ma'amala ta zamantakewa ba, to ki amfani da wannan haɗin, yana da tasiri. Sai dai gargaɗin da muke muku, wadda ta san mijinta baya kusa da ita kar ta yi amfani da shi, saboda haɗi ne wanda yake tada shawa sosai sosai ga 'yan uwa mata waɗanda suke buƙatan shawa. To su ƙoƙari su amshi wannan haɗin, ko kuma su je su nema cikin 'yan kuɗin su ƙalilan ne za su samu su haɗa wannan itaciya, ko kuma su haɗa wannan haɗin mai albarka domin su samu amfanin da yake cikin shi. Ku je ku jarraba ku gani, haɗin yana da tasiri sosai. Idan kuma ke ma kin jarraba kin ji daɗi, to ki tura ma wata sauran 'yar uwarki wadda take buƙata ita ma ta samu irin wannan haɗin. Saboda idan kin samu abun alheri, ya kamata ke ma ki raba da wasu 'yan uwa naki domin su ma su samu. Idan suka samu ke baki samu ba, su ma za su turo miki domin ki ƙaru da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.